A yanar gizo ba.
Gaskiya.
Ila to Isu Sandam, zan so mutane san cewa da kai nake tare.
Na'am. أعوذ بالله من السميع العليم، بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah da Allah Ubangiji ni ma ya kawo ni ya kuma ya nuna min wannan rana da wato ake so a ɗan hira da ni dangane da harkan da na taɓa yi baya. Kuma Allah Ubangiji ya wato ya sa mun yi shi lafiya kuma mun bar shi lafiya.
Gaskiya ne.
Eh.
To na san kila mutane so ka gabatar da sunanka.
Sunana Yusuf Shandam.
Isu Shandam, wanda aka fi sani da Isuhu Shandam.
Isu Shandam.
To Isu Shandam, barkanka da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
Barkanka kuma da shigowa wannan zauri.
Masha Allah.
Isu, na san mutane suna da ƙorafi ko kuma in ce suna da tambayoyi a kanka.
Gaskiya.
To kafin mu fara mu shiga cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan so Isu Shandam ya gaya mu shekarun Isu Shandam nawa a duniya.
Eh, ni yanzu ina da shekara 45.
Shekaranka 45.
Eh, a duniya insha Allah.
Shekarunka nawa? Kana ɗan shekara nawa da haihuwa ka fara dambe?
Eh, zan samu kamar shekara, don lokacin da na taso dai an dai sa ni a makaranta, na yi karatu. Na yi karatun boko kuma na yi Arabic daidai gwargwado. To Allah Ubangiji ya sa da na yi wannan, to shi dai wato wasan gargajiya ce. A saboda ni mahauci ne ni. Asali nake da shi a fawa. Saboda ubana mahaifi ne. Kuma ni na fara wato dambe a ƙarƙashin wato fawa ne. Saboda ita ce wasan mu ta gargajiya. Muna ƙanana sai ake cewa mu yi, mu yi, mu yi, saboda muna yin shi yana ɗan yi ma wato iyayenmu bajinta. Saboda wasa ce ta gargajiya.
Akalla Isu, kana ɗan shekara nawa ka fara dambe?
Eh, zan samu kamar shekara dai a bari kamar 22 haka.
Kana ɗan shekara 20 ka fara dambe.
Eh, na fara dambe.
To Isu ɗan wani jiha ne?
Ni mutumin Plateau State ne.
Mutumin Plateau State.
Eh, Shandam ɗin nan sunan gari na ne.
Sunan garin ka ne?
Eh, local government ne a Plateau. Shandam local government.
Haka ne.
To da sunan garin na fita nake kuma wasa, nake kuma haɗa ta da sunana.
To na san Isu, kowanne mutum da yanda ya fara dambe. Wani kowanne da salon da asalin dalilin da sa ya fara dambe. Ka dan fara gutsura mana dalilin da sa ka fara dambe, amma zan so ka gaya mutane cikakken abin da ya sa ka fara dambe.
Gaskiya abin da ya sa na fara dambe, cikakken abin da ya sa na fara dambe, ni dambe ba shigan dambe na yi ba. Ni dambe wato wasa ce ta gargajiya wadda mu mahauta aka san mu da ita. Ma'ana ni dai ina dambe tun ina ƙarami. A wannan lokacin da na faɗa maka, shekarun da na faɗa ma 22, na fara dambe ne a ƙarƙashin jagorancin fawa. Saboda fawa ita ce dambe.
Haka ne.
Yanzu ne abin da ya zama kamar sana'a, ta zama neman kuɗi, kowa da kowa yana shiga. Amma da idan ka ga mutum ya naɗe hannu zai yi dambe, to mahauci ne. Eh, mutanen arewa can kuma suna ce rinja farinji.
Haka ne.
Eh.
Lokacin da Isu ya fara dambe, a gida ka fara dambe kenan?
Ni na fara dambe a gida, a Shandam na fara dambe.
Da ka fara dambe, ina ka fara fitowa?
Ina damben ƙauye ƙauye da a Shandam lokacin da muke yara, mu je wannan ƙauye, wannan ƙauye, a haɗa ta ayi. To daga nan farko dai in fara fita in bar gidanmu in taho dambe, na fara tahowa Abuja ne.
Abuja?
Eh.
Gidan wani dambe, gidan wani mai
Nan a farkon fara fita na dambe kenan, ma'ana daga bar Ina barin gida Lagos na fara zuwa gidan Alhaji Mato.
Da ka bar gida ba? Gidan Alhaji Mato.
Eh.
To.
Gidan Alhaji Mato, Ijora Badiya kenan.
Ijora Badiya.
Eh, a Ijora na fara dambe ina ƙarami, in fara fita arewa da kudu, Ijora na fara zuwa.
Haka ne.
Eh.
Eh, lokacin da ka fara fita waje, ka san damben gida da kuma damben da zaka fita bariki da bambanci.
Na'am. Haka ne.
Wani irin ƙalubale ka samu da ka fara fita?
Eh, wato shi fitan na ma wato challenge ne ya zama an challenge ina ne amma fitan. Don ni lokacin da nake ƙarami ina wasa ta gida, mahaifina ma abin da yake nuna min kawai dambe ana yin ta ne na ɗan lokaci, ka riƙe kasuwanci, ka riƙe sana'a, amma dambe ka yi ta kawai a wasanmu na gargajiya ne. Mu ba za mu hana ku ba, kuna yara, ku yi damben ku ɗan na gargajiya na wasan gida. To sai ya zamana abokanmu da suke ɗan fita su je a waya su je su ɗan buga wasa, sai su zo sai su dinga mana wato irin kaman gori, Suna nuna mana irin kaman ku ai 'yan damben gida ne.
Eh, ku damben ƙauye ka iya.
ba inda kuka sani ku Yawa, kai damben ƙauye ka iya, kai kifin rijiya ne, baka san ko ina ba.
Haka ne.
Shine sai na lashi takwabi farko kenan, na ce to in Allah ya yarda, in dai in fita wani duniya ne in je in buga dambe a sani, tun da na riga da na san a gidan ma ba daɗi na ake ji ba, to zan tafi wato in je in yi damben a wani ƙasa, in je in ga menene dai a wurin. Shine na fara fita Lagos.
Da ka fita, na san kayi karo da jarumai.
Sosai sosai.
Da Gurma da ka fara buga ko kuma da Jamus?
Da Jamus muka fara dambe.
Waye ka fara dambe da shi da?
Mun fara dambe da su Sunusi ɗan Auta, su Sunusi ɗan Bunza. Su ne abokan damben mu, su Nasiru Filo. Su ne yara kenan muka same su yan ƙanana wanda muke dambe da su tun kan wato ƙarfin mu ya zo. Sunusi ɗan Auta, Sunusi ɗan Bunza, su Nasiru, duka muna dambe da su.
A nan su ka fara karo?
Su muka fara
Da ka fara dira Lagos, wa ka fara karo da shi?
Shi wannan su Sunusi ɗan Auta shi muka fara karo.
Shi ka fara dambe da shi.
Eh.
Ka buge shi ko ya buge ka?
Sunusi ɗan Auta kisa uku na mishi.
Ba ko ɗaya?
Ba ko ɗaya.
Har ya zuwa yanzu?
Har Wannan haka yake tunda na daina.
Ban sai a lahira kenan. To Isu, na san dambe sana'a ce.
Sosai.
Kuma ana sa an samu alkhairai a harkar nan ta dambe.
Sosai.
An samu challenge, kuma an samu ƙalubale, an samu akasin ƙalubale.
Haka ne.
Kafin mu je ga ƙalubale, bara mu lissafo irin mazajen da ka ci, kuma ka lissafa wani mazajen da suka ci ka. Na san ita dambe yar faɗuwa ce.
Sosai.
Yauwa, ko ka faɗi ko a faɗi.
Dole.
Bara mu fara da mu ce Sarki Horo.
Haka ne.
Ka yi dambe da Horo?
Mun yi dambe da Horo. Ina ma bin ina tsakaninmu da shi mun kowa ya kashe kowa.
Nawa da nawa kuke da shi?
Muna 2-2.
2-2. Ka buge shi sau biyu, ya buge ka sau A ina wa ya fara buge wani?
Ya buge ni sau biyu. Shi ya fara buge ni.
A ina ya buge ka?
Sai da ya mun kisa biyu ma.
Baka rama ba.
Ya kashe ni a Lagos. Ya zo ya kashe ni a Kaduna. Ni kuma na kashe shi a Abuja. Ni kisa na gaba ɗaya ma a Abuja na mai.
Abuja kai masa?
Eh, insha Allah.
Yanzu kenan ba bashi.
Ba bashi tsakanina da Horo a
To bara mu ce kai dambe da Sanin Gidan Ɗan Kande?
Na yi, shi ma muna 2-2.
Shi ma 2-2 kuke?
Eh, ya kashe ni sau biyu, na kashe shi sau biyu. Na kashe shi, ya kashe ni a Abuja gaba ɗaya. Ni kuma na kashe shi a Abuja, na kashe shi a Kaduna. Shi sa ni.
Sanin Gidan Ɗan Kande.
Eh, muna 2-2.
Kaga Sanin Gidan Ɗan Kande sa'anan damben ka da kaga in muka ce bara mu zo Shagon Amadi, sai dai za mu ce Shagon Amadi na san kila su ƴan manya manyan ku ne a dambe ko?
Duka dai ai shi dambe ka san wani abu ne wanda yake idan ƙarfin ka ya zo kawai, to duk wani wanda yake cikin filin sai in ka ga dama ka raga mishi.
Haka ne.
Na yi lokacin da in na kalle su ko gabana suka zo ko mota za a ajiye musu, ba zan iya cewa zan yi ba, saboda lokacin ina tunanin ƙarfi na bai zo ba.
A lokacin
To amma da Allah Ubangiji ya kawo ƙarfi na, shi Shagon Amadi ma kisa uku na mishi, ko ɗaya bai taɓa yi mu ba.
Kisa uku ba ko ɗaya?
Ko ɗaya bai taɓa kashe ni ba tun da yake Kisa uku na mishi.
Da kai da Shagon Amadi. In Isu, an ce kana kafa a dambe.
Sosai, da kafa ma ina Eh, na samu kafa gaskiya, kafa a dambe na same shi ne tun ina ƙarami.
Ina ka samu kafa a dambe? To kana fara taris ne kafin dambe?
A'a, shi wato dambe, wato shi kafa a dambe wani abu ne na yana zuwa ma mutum ne lokacin da gaskiya idan ya zama na baka da nauyi, shine ake kafa a dambe. Eh, na samu dambe tun ina ƙarami ina kafa. Amma na zo fa gaskiya ya zama na duk wanda kaga na bige shi daga baya da hannu ne. Don kafan gaskiya ta zo ba ta aiki sakamakon na yi nauyi. Na zo girma ya shige ni kuma Na zama ba na iya kafa.
Sai zama baka iya kafa. To Isu, waɗannan da muka lissafa, za mu ce Horo, Sanin Ya Ɗan Kande, Shagon Amadi, duk za mu ce ku jamawa ne.
Jamus.
Kaga Shagon Amadi, Horo dai kuna 2-2. Sanin Ya Ɗan Kande ma kuna 2-2 ko?
Eh.
Sanin Ya Ɗan Kande nawa da nawa kuke?
Shi ma 2-2 muke.
To Shagon Amadi fa?
Kisa uku na mishi ba ɗaya.
Uku ba ko ɗaya.
Eh.
To a Jamus wane ne wanda ya buge ka baka rama ba har yanzu? Ko mu ce wane ne ka bar damba da haushinsa a Jamus?
Gaskiya wannan na bar dambe da haushin su wani yaro ne wanda kuma ni haushin ɓata min rai da yayi a dambe, wato shi da Allah ya bayi sa'a na, sai ya zama kuma duk garin da na sauka bai yarda shi mun yi dambe ɗaya ne kawai. Allah kuma ya bayi sa'a, bai taɓa yin damben bai yi ya samu sa'a.
Wane ne?
Wai wani yaro ana ce Shagon Buhari.
Shagon Buhari.
Eh.
Ya san Shagon Buhari. Shagon Buhari mai adda.
Yawa, to tun da ya samu sa'a na so ɗaya kuma ba a taɓa yi ba. To kuma da aka yin ya samu sa'a nan kuma ya tsaya to bai ban fansa ba.
Baka wato
Shi yasa ni wato abin ya ɓata mai ɓacin raina a dambe da shi. Shine Duk wanda na kashe shi Duk wanda na kashe shi a dambe yana bani fansa, ina bashi fansa a matsayin ka yadda na yadda kai abokin dambe na ne.
Kalli kyamara sun Isu.
Amma shi tun da ya samu sa'a na a wasa ya buge ni, sai ya zama in na sauko gari ma shi sai ya bar garin.
Ya buge ka. To.
In ya ji ni a gari ba zai zo garin ba. To wannan shine ɓacin raina.
Shagon Buhari.
Shine ɓacin raina a dambe, shine ɓacin raina.
Banda shagon Buhari babu wanda ya buge ka a
Ba wanda ya buge ni a Damus wanda ni ban rama ba. Sai wa'inda na buge su ma ba su rama ba.
Wanda ka buge su duka ba su rama.
Suna nan da yawa birji, ba za su kirgo ba ma. Kamar shi wannan yaron da na faɗa maka ma, na mai kisa uku ba fansa, su shagon Amadi ba fansa, su shagon ɗan tagaye.
Wani yaro Wani yaro ne kai buge sa uku ba fansa?
Shi Sunusi ɗan Auta.
Sunusi ɗan Auta.
Shagon ɗan Tagaye na buge shi, shi ma ba fansa. Eh, suna da yawa wa'annan wa'inda ba fansa ba fansa, amma ni wanda ya buge ni ba fansa shine wannan yaro. Sannan Sannan kuma ni matsala ta da shi da bai tsaya mun sake yi ba.
Shagon Buhari.
Ni ai ban yarda cewa ma nan namiji ba ne shi.
Isu Shandam.
Na.
Bara mu tsallako ɓangaren Gurmada. Da su aka fafata yaƙi a ɓangaren Gurmada?
Na fafata yaƙi da duk wani Gurmada wanda ya zama jarumi a Gurmada, kamar su shagon ɗan Gero, kamar su shi wannan Sani Bagon ɗan Ali, kamar shi wannan
Sanin Gurmada.
Sanin Gurmada. Duka.
Bara mu fara da Sani Bahagon ɗan Ali.
Eh, muna ɗaya da ɗaya.
Sani Bahagon ɗan Ali nawa da nawa kuke da shi?
Muna 1-1 ne da shi.
1-1. To.
Ya kashe ni a Lagos.
Shi ya buge ka ko ka fara buge shi?
Ni na shi ya fara kashe ni.
A ina?
A Abuja ya kashe ni, ni na kashe shi a Lagos.
To, 1-1 kuke kenan.
Eh.
To bara mu tsallako kan shagon ɗan Gero. Shagon ɗan Gero nawa kuke da shi?
Duro ba kisa.
Shagon ɗan Geron ko ɗan Geron?
Shi shagon dai. Akwai wani shagon ɗan Gero yana nan, shi ai ba wani ɗan Gero bai bar wani mayaƙi da ya wuce shi wannan yaron shagon ɗan Gero ba.
Shagon sa.
Ai shi kaɗai ne, duk wanda ya faɗi shagon ɗan Gero in dai a damba ne, to wannan yaron kawai aka sani.
To amma ka taɓa damba da ɗan Geron?
Ɗan Gero ba mu taɓa damba da shi ba.
Ka yi damba da
Saboda shi ya yi nesa da ni sosai.
Ya yi girma da Ka yi damba da Ali Zuma?
Ya yi girma. Mai ba mu yi damba da Ali Zuma ba.
To amma kuma ka yi damba da Sanin ɗanka da kuma duk ka ga su abokan damba.
Eh, to ai lokacin da su Ali Zuman suka zo na taso, kuma su gaskiya damban nasu lokacin suna ƙoƙarin Eh, tafiya ne.
tafiya. To.
Saboda a lokacin ko na kama su ma damban za su dinga ganin kaman ban kai ba, na yi rashin kunya ne. Eh.
Amma kuma ka yi damba da shagon Amadi.
Na yi shan da shagon
Shagon Amadi kaman yayan su Ali Zuma ne.
Duk yayi damba da su Ali Zuma su mai duka yayi damba ya su ma sun same shi a dambe. To amma ka san su wa'ancan din sun dan ɗauki kafa akan damban ne. Amma da ba su ɗauke kafa ba a lokacin da nake ganiya na, to babu mutumin da zai sauko ko yanzu yanzu ka duro ban san inda ka sauko ba. A wannan lokacin da nake lokaci zan yi damba da kai.
Ana cewa Sanin Gurma da jarumi ne. Ya take da karan ƙarshe?
Mun yi karo da shi ya fi mun yi damba da Sanin Gurma da ta fi 100. Amma ba kisa. Bai taɓa kashe ni, ban taɓa kashe ba. Duk irin yadda ya kamata a yi dangane da dambe, kowa ya yi iya ƙoƙarinsa akan yana son ya ga kowa ya faɗi. Duka da ni da shi Ba wanda ya taɓa faɗuwa.
ba wanda ya faɗi. Isu, na san ku 'yan damban da ba irin 'yan damban yanzu ba ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da aka faɗa aka tambaye kuna faɗan gaskiyar abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Wane ne fi baka wahala a dambe? Misali bara mu je ɓangaren Jamus. Wa kake gani wanda baka jin daɗin dambe da shi a ɓangaren Jamus?
To gaskiya ni dai a dambe, gaskiya a gefen dambe gefen Jamus, gaskiya ni ban yi wani ɗan damben da ya tare mun gaba ya zama wai gaba ɗaya wai in na gan shi ko kuma in dinga jin kawai abin nan ba. Dama dama ma gefen Gura Maɗa su ne ake wahala da su sosai.
Eh, Gurma.
Eh, Gura Maɗa.
Amma a Jamus ba wanda ke baka wahala.
Gaskiya ni duk Jamus ba mai Ni ba dame ne.
Kai hagu ne ko dama ne kai? Ana cewa wasu badamai din ba su iya damben hagu ba.
Sosai.
Kai ya kake?
Kai, ai ni ba hago, gaskiya ba hago ni na iya dambe da bahago sosai.
Ka iya damben hagu.
Na iya dambe da bahago.
To.
Bahago na iya dambe da shi.
To a gurin haɗa wane ne wanda kake jin wahalar da kake baka jin daɗin dambe da shi?
A gurin maɗa, ka san shi dambe sai ka ga wanda za ka tsaya ka yi dambe da shi manya wanda ake so ku yi damben, sai ya zama na kuna dambe da su na neman arziki. In ka ga mutum wadda suke ba da wahala a dambe su ne mutumin da zai kama kai ya ki tsayawa a dambe.
Yana guje-guje.
Yawa yana guje-guje, su ne gaskiya suke ba mu wahalan dambe, ba wai don wahala ta gefen su buge mu ko kuma wani matsalan, a'a. Gefen ya tsaya a yi mutane su gane cewa shi jarumi ne, to wannan shine matsala. Akwai wani yaro ana ce mishi Aminin Gwade. To gaskiya so da yawa sai su kama mu dambe da wani bahagon Gwade, duk Wa'annan dambe ne wanda kawai ba za ka tsaya ka ji daɗin sa ba, sakamakon ba a tsayawa a yi damben da mutane za su ji daɗi.
Saboda ba sa tsayawa. Na gane.
Amma duk mai tsayawa a yi dambe ai shine mai dambe ai.
Haka ne.
Saboda in ka buge ni yau, in Allah ya da gobe na nemi fansa zan iya samu.
Amma irin su Sani Bagon Ali suna tsaye da kafa?
Wannan ai dambe sosai ake. Wannan damben idan aka yi shi ma, in Allah ya yarda, idan aka yi magariba aka yi isha'i, to kowa bacci zai shiga, saboda ana tsaye da kafa ne, ba wani yawa.
Tsaye da kafa abuku.
Su kansu yan kallo.
To kamar irin su Horo fa?
Horo muna dambe da shi sosai.
Shi ma yana tsaye da kafa?
Wai yana tsaye da kafa, dambe ana yi sosai da Horo, yana tsaye da kafa.
Irin su Sanin ɗan Kande?
Duka wa'innan abokan dambe ne ai.
Eh, Isu.
Na'am.
Na san dambe wani abu ne wanda zaka ga akwai asire asire.
Sosai.
Ko?
Sosai.
Isu Shandam, kaɗan ba mu ɗan labarin ya ake ya labari ɗan kaɗan akan yadda ake neman tambaya a tambaya.
Eh to, Gaskiya wato shi tambaya da kake gani a dambe, duk mutumin da ka ji shi yana dambe, ka ji ya zama jarumi, to gaskiya in dai bai sha dare ba ya sha rana. Saboda an yi waƙa daban-daban daban, mawaka suna da waƙoƙi daban-daban dangane da duk wani wanda ka gan shi a matsayin jarumi. In dai a harka ce ko ta farauta ko kuma ta dambe ko ta shaɗi, to insha Allahu za ka same shi gaskiya ya shirya. Ana shiryawa ne ma abin sosai. To mu alhamdulillahi mun samu shiri dangane da addu'o'i dai da farko muka samu na iyaye.
Haka ne.
Daga lokacin da za mu dawo za su ce mana mu dawo lafiya, kuma suna mana addu'a Allah Ubangiji ya kare mu daga shirin duk da yake cikin harka. To ni kamar inda na faɗa maka, na ɗan yi karatu daidai gwargwado, karatun allo. To gaskiya so da yawa wa'yansu abubuwan nawa, wa'yansu tambayan nawa ni ne matambayin.
Wasu tambayan. Dan kake.
Eh, ni da kaina ne matambayin. Saboda nakan tashi in yi addu'a, in kuma yi na fulfulu na cikin dare. Kamar yanzu kaga dai dan ba an riga da an canfa mu, ana cewa dan dambe, duk dan damben da ya shahara zai bar ibada, yana ba sallah ba mai gaskiya. Ni ban samu wannan matsalan ba. Ni kan na yi dambe, kuma duk lokacin da lokaci ta yi na ibada ina tashi in je in ibada na. To shi yasa lokacin da na samu tambaya na ma, ni idan na tashi cikin dare ne addu'a, na samu mutum na addu'a kansa, to insha Allah washe gari in na fito sai ga Allah ya bani sa'an shi.
Idan za ka yi dambe da mutum, kamar misali an samu kai a lokacin ku kuna damben gasa?
Na'am. Muna damben gasa, eh, to sai dai festival. Mun yi wasan festival duk. Ni gaskiya ba an dai sa abubuwa dai hakan nan a dambe kamar irin wannan abun. To ni gaskiya a lokacin ban damu da irin wannan damben ba, saboda sai an fara yi ya zo ya zama hayaniya.
Haka ne.
Eh, amma an yi damben gasa, an ajiye mana gold medal. Lokacin mun yi wasanni na state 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 36, an haɗu. Ina ganin akan wannan Shagon Amadi, akan shi na ci gold. Na ci gold medal a Abeokuta. Eh, tana nan ma yanzu a Nasarawa State. Duk na kai a lokacin da Nasarawa ma suna biya na.
Ok, Nasara kake buga lokacin?
Eh, ina buga ma Nasarawa State.
Na gane, na gane. Eh, Isu, na san kamar yadda na gaya maka, ita dambe hawa da sauka ne, sannan kuma ita dambe zaka ga akwai lokacin da zaka ga dambe ta juya maka.
Sosai.
Akwai kuma zaka ga lokacin kana lokaci a dambe.
Sosai.
Lokacin da ka fara dambe, da kake dambe, ka zo kana lokaci, akwai wani lokaci da ka tsinci kanka dambe ta juya ma baya?
Gaskiya ni tun da lokacin da tauraruwa ta fara wato haskawa a matsayin jarumi ne ni, na kuma fahimci cewa lallai na kai lokacin da zama jarumi a dambe, har ana zuwa a ce ana son gani na a gari kaza, gari kaza, su bani kuɗi in je in yi musu dambe. Gaskiya har zuwa lokacin da ran da na ce na bar dambe, gaskiya tauraruwa ta wato bata taɓa yin ƙasa ba.
Na gane.
Ina lokaci na ma na bar dambe, duk wanda ya sani ina jarumi ana mamakin ma bari na Saboda na batta ana sona.
Da ka bar dambe. Isu, kafin mu je ga wata tambaya da nake so in maka.
Na.
Wai damben nan tunda kana lokaci, menene yasa ka je kawai ka wayi gari kana so ka bar dambe?
Eh, saboda na ɗauki huɗu ba ne na mahaifina. A duk lokacin da na tuna cewa yana gaya min cewa kar in riƙe dambe ta zama sana'a na, wannan idan na yi tunanin wannan maganar yana ɗaya daga cikin, kuma duk da na ɗaga hannu sama ina gaya ma Allah damuwa na, ba wai ban jin maganar shi ba ne. Ya Allah, ka nuna min ranar da zan bar wannan harka da ƙarfi na da lafiya na.
Na gane.
Kuma sai Allah ya amshi addu'a na.
Sai kawai rana tsaka.
Rana ɗaya kawai na zo gidan dambe, abokaina mun haɗu, na ɗauki microphone a gaban makaɗi yana ce ko wani abu ma zan faɗa. Na gaishe da jama'an da suke fili gaba ɗaya, na ce musu wannan harka Harka ce wadda ni na sa kai na, ba sa ni aka yi ba. Amma yau rana irin ta yau, wannan abu insha Allahu na ajiye shi, kuma ina fatan duk wanda ya sani na taɓa ɓata mishi rai, ina neman gafara, Allah ya sa ya gafarta mu. Na bar dambe.
Isu, za ga 'yan dambe da yawa, tsofaffin 'yan dambe, in suka bar dambe za ka wasu suna bibiyar gidan damben. Wani kaga ya koma mai hura wasa, wani kaga ya koma mai raban dambe, wani kuma kaga ya koma da yana zuwa in an tashi a dan bashi dan na taba. Isu shi ma daga farko lokacin da ya bar dambe ya dinga dan iya leƙa irin gidajen dambe ɗin nan?
Ai ni tun da ran da na ce na bar dambe, na fita a gidan dambe, na ce na haƙura, to haƙurin na yi shi ne har kallon. Har kallon na haƙura da ita, sakamakon na riga na san mutanen mu, in kana zuwa kallo irin wannan abun ne zai zo ya kasance da kai.
Eh, sai a haɗa ka haɗa ka dambe.
To kuma wannan Yawa, to shi wannan abun na yi guje shi gaba ɗaya. Shi yasa da na ce na bari, sai na yi tuban gaba ɗaya. Kuma daman an ce idan mutum ya tuba da abu, to ya nisanci abin.
Isu, tun da ka bar dambe kenan baka ko gidan dambe baka sake leƙa ba?
Ban Sake leƙa gidan dambe in je in ga me ake ba. Ni dai tun da na bashi kawai na ce na yi haƙuri, sai dai in kalli wannan yau a ce wani su ne gashi gashi.
Eh, kana kallo a waya, kana kallo a waya?
Yawwa, sai dai wani lokaci a ce min in zo in ga kisan da aka yi ma wani. In na kalla sai in ɗan riƙe kai dai a matsayin kai, wato gaskiya mun shiga cikin wata matsala, Allah ya fitar da mu.
Misali Isu, kana cikin ka buga ɓangaren kudu dambe.
Sosai.
A lokacin da kafin ka bar dambe, Shagon ma da ya shigo dambe?
Na'am. Eh, kafin in bar dambe Shagon Mata ya shigo dambe, sai dai gaskiya ba mu yi yawo da shi sosai ba. Sakamakon lokacin da ya yunkuro, ni kuma lokacin nan gaskiya tauraron mu duk tana sama. Duk inda ya je, in ya je mu ma in mun je wurin, shi ma ya san cewa mun zo. Eh, ka san kowa kuma da irin kwarjininsa. Zahiri yana cikin lokaci.
Amma ya kuka ji a lokacin da kuke dambe kuka ga Shagon Mada ya shigo ya farantawa kudawa rai?
Ai muna jin daɗi, saboda ni gaskiya shi a rayuwa duk yadda ka tsinci kanka, Allah Ubangiji ya maka nasibi a cikin harka, in ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ka kawai zaka ji daɗi. So da yawa wani lokaci abin da yake damun mu kamar dangane da harkan wasa, sai ka ga wani yaro ya taso, ku da ya kamata ku yi murna kun samu wanda zai zama jarumi a cikin tafiyar ku, tawagar ku, sai ka ga kuma wa'yansu sai su sa hasada, suna baƙin ciki, suna jin abin.
Gwani. Hasada ta
To ni gaskiya Shagon Mada har na bar dambe yana mutunta ni a matsayin mai gidansa, yana kuma bani girma na, kuma ina jin daɗin wasan shi. Saboda in ya zo zai wasa, so da yawa ko mun kama wasan ma muka ga zai yi, da ke mun ga ana son shi sosai din, sai mu dan bashi wuri yayi, saboda mun san ko da yayi, in yayi gwaninta mu kamar mu muka yi gwaninta, saboda mu group ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda aka ce ya kashe a gefen kudu ina jin daɗi, ko ɗan ƙarami ne haka in ya buge a kudu ina jin daɗi, ko ɗan ƙarami aka buge shi ban jin daɗi.
Isu, na san baka zuwa gidan dambe yanzu, amma kana kallon abin da yake faruwa a harkar dambe a wannan zamanin.
Sosai.
Ya zaka kwatanta damben da lokacin ku kenan da kuma yanzu? Me kake ganin bambanci, me kake ganin ci gaba, me kake ganin rashin ci gaba? Me kake ganin ci gaba a damben yanzu, sannan kuma me kake ganin rashin ci gaba a damben yanzu in ka hada shi da damben lokacin?
Ci gaban da yake yanzu gaskiya shine mu gaskiya wa'annan ne yanzu ba su yi damben da ya zama na sun wuce kowa a dambe ba, sai dai sun shiga dambe a cikin sa'a, saboda a lokacinsu ne wato aka canza wani duk wani abin da ya dace na ci gaba, sai da lokacin sun ya zo sai aka kawo shi. Menene ci gaba? Daga ni sai kai a ce an ajiye mana mota. A lokaci na ai da yanzu ina da mota 10.
Haka Horo ya ce, Horo ya ce wanda ya tara gidan motoci.
Ai da yanzu ina da mota 10. To amma sai ka ga ɗan dambe shi da wane kawai sai a ce su kawai ake so a gani, an ajiye musu mota. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a wannan wurin da aka same shi.
Yanzu kuma ka ji ɗan dambe ya ɗauka dubu ɗari biyar, dubu ɗari kaza.
Ka ji ɗan dambe ya samu dubu ɗari kaza, dubu, gaskiya wannan ci gaba ne. To amma abin da yake wato koma bayan abin shine gashi dai Allah ya taimake su sun samu wannan abin. To su kuma gaskiya ba sa iya ƙoƙarin inganta abin kamar yadda ya kamata a tsakaninsu. Kaga tunda abin ya zama ci gaba ya shigo, to ku kuma ya kamata sai ku haɗa kanku ku gyara abin ya zama kuna fita akan lokaci, saboda ku biya ma mutane kuɗin su.
Haka ne.
Ko ba fahimta ba ne? Idan ɗan kallo ya biya ₦1000 yana so ya kalli dubu ɗayansa.
Ya kalli dubu ɗayansa.
Amma ka je ka kalli dambe ɗaya a ce dambe an tashi, ko kuma ka ji an ce dambe ta tashi da faɗa, wannan shine kawai rashin ci gaba a cikin su.
Sakamakon
Ku lokacin ku in kun shigo kenan sai an biya 'yan kallo.
Ai mu idan muka shigo dambe, in dai har ka ga mun cire riga, to bi iznillahi dan kallo sai ya kalli kuɗin sa.
Haka ne.
In Allah yadda.
To kaga an samu ci gaba, me kake ganin misali a yanzu kaga dambe kamar yadda ka faɗa, dambe ta kawo ci gaba, ta kawo wannan, amma ya zaka kwatanta tarbiyyar 'yan damben da da?
Gaskiya da a harkan dambe, gaskiya da an samu tarbiyya sosai. Saboda mu gaskiya a lokacin mu yaro fa ya san babba. Yaro ya san babba, kuma babba yana ba mu yaro haƙƙinsa. Ko ba fahimta ba ne? To amma yanzu a inda nake kallon abun nasu, duk wani wanda ya ga ya dan buge, ya dan buge, ya dan buge, sai ka ga shi ma yana ta hura kanshi shi gwani ne. Shi kuma gwani ba wai gwani, gwaninta abin da ake son da gwani shine gwanin da zai kai wani lokaci yana ɗaukar lokaci ana gwagwarmaya da shi, shine gwani. Amma gwanin da Bai faɗi ba.
Wanda ɗau shekaru bai faɗi ba.
Don kaga lokacin mu gaskiya muna ɗaukar lokaci ana gwagwarmaya da mu, ko za mu faɗi sai mu shekara 2, 3 ana rikicin nan. Amma
Isu ya kai shekara nawa a lokacin da yake lokaci bai faɗi ba?
Gaskiya ni a lokacin da nake lokaci na yi dambe, na riƙe ragama na shekara kamar 4 wanda ban faɗi ba.
Baka faɗi ba.
Kuma duk inda na je zan yi gwaninta, kuma zan buge, kuma zan bar garin, in ƙara gaba in buge in bar garin. Ina tsakiyar lokaci.
Isu, da a yanzu dambe ka ga yadda ta kasance dai.
Haka ne.
A matsayin ku na tsofaffin 'yan dambe wanda kuka damben nan kuka ganta, kuka ga yadda ake yinta, kuka ji zafin hannun, kuka ji zafin duka, kuma aka daka, kuka daka, aka ji zafin hannun.
Haka ne.
Me kake ganin za a yi gyara a yanzu wanda in an yi irin wannan gyaran da ka faɗa yanzu damben zai wuce matsayin da yake a yanzu?
To ka san wato gyara yana nan dangane da su asalin masu gidan damben. Dambe su gyara daga su ne gyara yake fara tashi. Saboda su ne ya kamata daman su yi tsari, irin tsarin da ya kamata su yi akan harkan, tunda yanzu kaga da mun na kaman baya dai na faɗa maka da mun yi shi ne a matsayin gargajiya. To yanzu fa dambe ya zama sana'a.
Haka ne.
Dambe ya zama sana'a, saboda yanzu dan dambe za a sa mishi ya samu abin miliyan, a samu abin 500. Malam, ai wa'annan gaskiya sun samu sana'a yanzu.
Gaskiya ne.
Sai dai shawarwari ne kawai wanda ya dace a ce an ba su na gaskiya, mutum ya yi amfani da dama. Daga lokacin da ka samu dama a duk sana'an da ka sani, in ka samu dama kana lokaci, to kai amfani da dama. Dama shine da kaga kuɗin ya zo, ka tafi ƙauye, in dai ƙauye kake, in abin ne kake, je ka samu wani ɗan wurare ka yi ƙoƙari, saboda shi komai lokaci ne. Akwai lokacin da in ya wuce, dan wannan abun shine zai zama maka abin da zaka kalla ya dinga zama maka farin cikin ka, zai nuna maka baka yi shi a banza ba.
Kana gani. Gaskiya ne. Isu, akwai wata tambaya guda ɗaya da na mance zuwa guda biyu wanda na so in maka ita. Shine na san Isu a damban da kai an taɓa ka taɓa sumarwa, misali ka ga kai mutum flat ana nemo ransa, wanda har yanzu in ka tuna wanda kai wannan flat ɗin kana cewa wani fa na yi masa kisa.
Gaskiya akwai wani kisan da na yi, kai, ko ni da na ga kisan ma da na gani a hoto, gaskiya kisan nan ba ƙaramin kisa ba ne.
Wane ne ka buge?
Gaskiya saboda kaga shi horo ma kisan da na mishi, gaskiya na mishi mummunan kisa a dambe. Ba ƙaramin kisa na bai sanin gidan ɗan kande. Na mishi wani kisa wanda kai gaskiya duk wa'innan kisan na kalle su, gaskiya kisa ne ba mai kyau ba.
Duka munanan kisa ne.
Gaskiya kisa ne munana.
To akai a ɓangaren ka akwai wanda kai kuma ya taɓa maka mugun kisa wanda kai ma kana in ka tuna wannan kisan kana jin cewa wani fa ya min kisa muguwar kisa, wane ne?
Wato kisan da aka yi mun shine wannan yaron da kan ji na faɗa maka nan.
Shagon Buhari.
Gaskiya ya samu sa'a na daidai gwargwado.
Muguwar kisa ce?
Gaskiya kisan na ya faɗuwan yayi. Don ka san gwani, in dai har gwani ya kai da ya faɗi a ƙasa, aka ce maka An ɗaga yi sama, to gaskiya kisan babba ne.
sai an ɗaga shi.
To kaga wannan kisan, gaskiya kisan nan ya ɓata min rai sosai.
Lokacin da Shagon Buhari ya buge ka, ai za mu ce yaro ne shi a lokacin ko?
Ya yaro ne, amma ya ɗan taso, ba wai ƙarami can ba, ya taso, ya taso.
Amma dai ba sa'an damban ku ba ne can sosai.
Eh, yana dambe da abokan dambe, yana dambe da wanda muke yawo da su ai.
Gaskiya ne.
Eh, sai dai ƙarfin nashi ne bai ida kaiwa wanda zai zama na ya yi gwanintan sosai a ce ya isa ba, tunda ba zai iya yi ya ƙara yi ba.
bai kai Me zaka ce wa 'yan dambe yanzu? Akwai wani abu da ake kira wai hawa zara.
Ai na san kila ka san abin da nake
Na san hawa zara, hawa zara.
Menene hawa zara? Yana da amfani ko kuma bashi da wani amfani?
Bai da amfani.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce hawa zara bai Eh, hawa zara bai da amfani.
Ana ganin neman suna ne. To.
Abin da yasa muka yi
Ka san wasu ba san me hawa zara ba, kai mutane
Eh, abin da ake kira hawa zara shine kana ganin ka taso, ka dan fara dan ƙoƙarin ka. Akwai wa'inda ka san limit din su ba wato ba Ba sa'o'in damben ka ba ne.
sun fi ƙarfin ka.
To sai kawai zuciyanka ta dinga nuna maka cewa zaka iya. To kaga wannan wurin, duk wanda ka je ka kama shi, ƙarfin ka bai zo ba, ka kama shi, shine zara. To a irin wannan wurin ake samun kuma a yi ma mutum illan da kuma abokan wasan nashi ma wadda za su zama na inda ya tsaya a matsayin shi da zai kai wancan lokacin ma a cikin kwanciyar hankali, sai ya je ya hau zara, zara ya mai illa. Sai a buge ka a wani wuri da abokan wasan ka da in sun zo sun dan taba ka a wannan wurin, Shikenan sai ya zama Ba ta da amfani ba gaskiya, hawa zara ba.
Wannan wurin. Ba ta da wani amfani da yake. Isu Shandam bai hawa zara ba kenan.
Yusuf Shandam sai da ƙarfin sa ya zo ya ga duk wanda zai iya bugawa da shi zai tsaye da kafa ne ba gudu kafin ya abin nan. Shi yasa Allah ya mun wato na samu yin shi cikin sauƙi, ba a yi mun illa ba. Ni yanzu ban da ƙofa. Akwai abin da muke kira ƙofa wanda daga an taba ka a wurin, ni duk inda ka taba yanzu sai dai yanzu na ƙara ƙarfi.
Hanya. Isu, na san kamar yadda kace tun da ka bar dambe ba a samu irin wannan tattaunawa da kai ba.
Sosai.
Me kake so ka faɗa wanda ni na manta ban tambaye ka banda kuma kana so ka samu wannan dama din ka faɗi wannan magana din?
Kamar dangane da
A cikin wannan harka ta dambe wanda kana son ka yi magana dama, kana son ka samu dama irin haka.
Eh, gaskiya shi dai kaga wato daman da na samu kamar wannan ita ce ma dama ta farko, saboda ni dai tun da na bar wannan harka ban ƙara waiwayin inda ma harkan take ba. Kuma na san so da yawa jama'a wa'insu ma suna tambayan ku mu.
Gaskiya ne, ana
Sai a yi ta tambaya a ce wane yana ina, wa'insu su ce ya mutu.
Eh, wasu ma wani ma Kwanaki na tambaya ta Ishu Shandam ya mutu, nace to Ishu Shandam dai tambaya.
To Yusuf Shandam bai mutu ba, yana raye, yana kuma yin rayuwa, kuma yana rayuwa cikin sauƙi. Allah Ubangiji ya kuma rufa mishi cikakken, yana da rufin asiri cikakkiya.
Gaskiya.
Don duk wanda ya gani a inda nake nan, ko da tura ne aka yi, wani ma an ce na taɓa yin wannan wasan ma zai iya cewa anya wannan ba yana ta cika baki ba ne.
Gaskiya ne.
To amma su waɗanda suka san na faɗi maganan a kansu, ko su suka ji labarin za su tuno da ni, don sun san na taɓa yi musu abin da sun daɗe suna ɗan tunanin haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To wani shawara zaka ba wa gwamnati wajen ta shigo wannan wasa na gargajiya yanzu, da kaga an ce wasan yanzu ka kai da kanka ka ce wasan ya ci gaba yanzu?
Sosai, ya ci gaba sosai.
Wani shawara zaka ba wa gwamnati? In ka duba Nijar, za ga akwai kokowa.
Suna yi, suna sa takobi.
Kuma kokowan nan ana sa takobi kuma ana bajinta, ana ci miliyoyin kuɗi. Wani shawara zaka ba gwamnati wajen ta shigo da irin wannan ci gaba a
Shawarin da zan ba mu gwamnati, wannan wasa ce wato wadda ta zama inda so samu ne a inda yanzu wasan nan ta zama kuɗi. Idan da gwamnati za ta shigo cikin wasan nan ta sake ƙara wato yi mishi kwaskwarima, a ɗauke shi, kuma su wa'innan wa'inda suke wasan su yi wasan cikin natsuwa. Menene cikin natsuwa? Idan gwamnati ta shigo su, to ana son a samu natsuwan cikin wato su mutanen da suke wasan, saboda duk wanda zai zo kallon su ya zama ne ya kalle su a cikin natsuwa, shi ma kuma ya ji abin yana mishi daɗi kamar inda lokacin da muka bari.
Gaskiya ne.
Gaskiya mu mun bashi ba mu yi irin wannan shaye-shaye, ka ga mutum yana tafiya ana kiran shi gwani, amma shi kaɗai ka gan shi yana wani abu ba. To Wannan abin shine zai sa wato wa'yansu ko suna son su karɓi abin, in sun kalli yanayin wanda suke yin abin sai su ga kaman abin kawai ba zai ba da wato sha'awa ko kuma ya ba da marmari ba, amma ya shiga zuciyar mutane.
layi.
Gwamnati in ta shigo cikin wasan, gaskiya ya kamata za a yi tankaɗe da reriya a cikin wasan.
Gaskiya ne.
Yana da kyau su ma a yi musu doka. Na san dai za a yi dokan, ba dole ba ne dokan ya aiki, don wani ya ce shi an ba ya dan fita a hayyacin shi ba ma.
Eh, ba ya da kamar za ga duk wani sport za ga bai kamata a ce ana shaye-shaye ba.
Tsakani da Allah dai, idan za ka yi wasa, gaskiya lokacin da na yi shi ban sha komai ba. Na yi shi ne cikin natsuwa, shi yasa in na ganka ma ka sha wani abu, to in na ganka ma ka sha wani abu, kawai ni ina ba ma kaina ma Allah shi ke ba da sa'a.
Kana ganin kawai.
Amma da na zo kan ma in yi ma, ina kallon wannan kawai ni fa Wannan kawai hanya ne.
Hanya ne kawai.
Ina iya cewa ma a dan siyo min ledan da zan zuba kuɗi na.
To wasu kallo, za mu iya cewa Isu Shandam kenan muka tattauna da shi a wannan zaure namu, zauren tattaunawa da 'yan dambe masu lokaci.